Ina jin ka. Ai gashi nan ina going through. To ba damuwa. Za a yi abin da ya kamata. To amma an je an duba wannan aiki na da wannan aikin ganin da suke yi. Ina fatan dai ana bi kamar yadda injiniya ya yi designing ɗin wannan ganin, haka suke tsara shi. Ina fatan dai cewa ɗan kwangilan nan yana bin abin da shi injiniya ya tsara akan aikin ganin. Ba abin da ya kauce ma ko? Ok. So in Allah ya kai mu ranar Monday, a sanar da kansulan ayyuka da head of works. Insha Allah za mu je mu duba aikin mu ga yadda yake tafiya. Mu ga level ɗin da aka kai da inda aka tsaya, mu kuma me ya kamata ko? A sanar da su ran Monday insha Allah za mu je. To ba damuwa. Na gode. Yawa.
Ranka ya daɗe, ka dawo?
Na shigo. Alhamdulillah.
Ka shigo tun ɗazu kana ta faman waya waya waya.
Ai ita wannan wayan da ke gani ita ce hanya ɗaya mafi sauƙi da kake isar da sadarwanka da al'ummanka. Saboda haka shi yasa ke gani ɗin nan ko kashe ta bana yi. Kuma na ba da lambobin wayana ga dukkan al'ummanmu. Duk inda ake da matsala a kira ni, inda wani abin da ake neman gudunmuwa na a sanar da ni, ko me yake tafiya. To shi yasa ke ga kullum a cikin waya nake.
To, amma baka ganin yawan yin wannan wayan ba za ta haifar maka da wata matsala ba?
Ai ni duk matsalar da za ta ja min in dai akan al'umma na ne ta ƙaramar hukumar Makarfi, wallahi na ɗauka. Ai kullum shi shugaba so ake ya zama mai hidimta ma jama'a, ba jama'a sai mai hidima ba. To idan ban bar waya ta a buɗe ba, ta ina zan ji ƙorafe-ƙorafe da koke-koke da kuma godiya ko yabo da neman gyara ko shawara don mu aiwatar da alkan al'umma? Wannan shine koyin da mai girma gwamnan mu ya mana. Ka tsaya ka zama mai hidimta ma al'umma, mai sauraron al'umma, ba mai gudun su ba. To ni ko tun da yake cewa mai girma gwamna shi ma a haka yake, to dole ko mu koyi da shi, mu bar wayan mu a buɗe mu saurari al'umma mu.
Ina alfahari da haka, gogana.
To na ji daɗi ma da kika shigo. Ina ofis yanzu aka turo takarda cewa ita Her Excellency za ta ziyarci ƙaramar hukumar mu domin ba da tallafi ga matan ƙaramar hukumar mu, wato empowerment da za a baiwa mata. 'Yan kayan sana'o'i, kayan koyon sana'a, da har da kayayyakin abinci, da ba da gudunmuwa ga masu rauni da naƙasassu. Saboda mai girma gwamna ya ba ta gudunmuwa don a yi wannan tallafi domin rage raɗaɗin halin babu da ake ciki yanzu. To ana sanar da ni na ga cewa ya kamata in zo in sanar da ke. Na san cewa ko da ita matan gwamna ba za ta zo ba, na tabbatar da cewa ke za ta wakilta, ki wakilce ta ko? To sai ki sanar da women leader. Kin san kamar inda mai girma gwamna yake a tsaye, haka duk matan suke a tsaye. Kin san ba mu mamaki Hajiya Ummi Garba zai turo. Kin san mata ce da ba ta son karanta ko rashin gaskiya. Don haka ki tsaya ki yi abin da ya kamata, kuma a gaya ma women leader. Ba na so in ji ƙorafi ko wata matsala guda ɗaya ya faru a faɗin wannan ƙaramar hukumar namu na Makarfi. In aka yi haka ni ba zan ji daɗi ba.
Insha Allah haka ba za ta faru ba. Kuma zan sanar da woman leader yanzu ma.
To alhamdulillah. First lady ta ƙaramar hukumar Makarfi.
Kana bani labari.
Ai wallahi mu yanzu gwamnati ne. Eh, gwamnati sai dai hamdala. Duk abin da za a yi mana mu a gwamnatin nan washe washe, alhamdulillah mun gama duk abin da za mu yi. To ba wanda ya rasa abin da zai yi, kowa na da abin da zai je ya je ta ya tafi sa gida, ba abin da ya mai zafi.
Ci ya sha komai normal.
Wallahi. Kai ya Hamnu. Hamnu.
Wai wa'ancan ba 'ya'yan ciyaman ba ne?
Haka. Su ne kai. Injiniya Kabiru Ma'azu ba, 'ya'yansa ne.
A makarantar gwamnati.
A wannan tsohon zance ne.
Ai tun da ka san da mai girma gwamnan gwamnoni, jagoran talakawa, ka tafi sarkin aiki, Malam Nasir El Rufa'i ya ɗau ɗansa da hannunsa ya kai shi makarantar gwamnati. Ai shikenan kowa sai ya koyi.
Ya tattaro dukansu suka dawo suna sa 'ya'yansu a makarantar gwamnati.
Duk wani jami'in gwamnati daga sani, daga kan kansila, ciyaman, kwamishina, kowa yanzu 'ya'yansa a makarantar gwamnati suke zuwa su yi karatu. Ai saboda ka san abin da ya faru? Dama ai makarantun gwamnatin da ba a inganta ba ne. Amma tun da Allah sa gwamnanmu mai tausayin talakawa, mu ma Allah ya haɗa mu da wannan shugaban ƙaramar hukuma, Honorable Engineer Kabiru Ma'azu, ya zauna ya gyara mana makarantu ya inganta su.
Kabiru Ma'azu.
To dan me za ka ɗau ɗanka ka ci za ka kai shi makarantar kuɗi?
Top.
Ai asarar kuɗi ne.
Dan Sambo, Alhaji ɗan gata da naje na ƙoƙarin gina makarantar kuɗi, to ya kenan?
Ai abin da za ka ce masa, ko ya mai da wajen supermarket, ko ya je a dinga ɗinkin surfe, ko kuma ya je ya mai da shi kamfanin shinkafa. Abin kawai da ya kamata ya yi kenan, in ko ba haka ba in ma ya je ya yi wallahi asara zai. Dan yadda aka inganta makarantun gwamnati ba wanda zai ɗau ɗansa ya kai shi makarantar kuɗi. Ni ka ji fa.
Aiko gaskiyar lamari na ga komai. Malam Sambo.
A wajen biya za ka yi?
Abin ya bani mamaki.
Wallahi aka yi.
Ya bani mamaki.
Ai duk gaba ɗaya kowa yansa suna makarantar kuɗi ga gwamnati. An daina kai kowa ya makarantar kuɗi.
Assalamu alaikum. A'a.
Alaikum salam. Barka da zuwa sa.
Alami. Biyo ni gida kai? Ai ni na ci kana ofis ai.
Wallahi ban fita ba saboda ka ce in zo in tuna maka wasu rashe-rashe da aka yi. Za mu je ka duba su. An yi rasuwa a ɗan guziri da Tudun Wada. Ɗazu ma an aiko da wani rasuwan da aka yi a ɗan Damisa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wallahi ka kyauta kun bicin ka zo gida ba ne na riga ma na shafa. Wallahi ka kyauta. To bismillah. Da kuma fa'idin ku.
Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya kama wannan rana mai albarka. A daidai wannan lokaci ne za mu gabatar da abubuwan da suke gaba. To a daidai wannan lokaci za mu gayyaci wakiliyar mata ƙaramar hukumar Makarfi don ta yi mana cikakken bayani ko kuma jawabi akan manyan baki. Hajiya, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum jama'a. Muna murna da farin ciki na tara baƙi da muka yi, mun gode muku da wannan halartar taro mai albarka da kuka yi. Kuma sannan muna nuna godiya ga farin ciki ga gwamnan Kaduna, ma'ana Malam Nasiru El-Rufa'i, sannan da shugaban ƙaramar hukumar Injiniya Kabiru Ma'azu. Sannan muna fatan duk wanda ya halarci wannan taro mai albarka, Allah ya maida kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum.
To yanzu ajandar mu ta gaba za mu koma gurin uwar gidan shugaban ƙaramar hukuma, wato Hajiya Fatima.
Wai yau me ke faruwa a garin nan ne? Tun da na fito daga gida garin ba kowa, kamar an yi yaƙi, kowa ya ce kowa.
Ai kai na fi ka mamaki. Ni ma da na fito gida abin da na gani kenan. Amma na gane cewa matar Injiniya Kabiru Ma'azu ita ne take taro. Rakata ka mutanen garin da sun takata sun koma can suna biki. Mu ga munan mun zauna kamar ajiye kayan wanki.
Rankata kaf an tafi. Ina man Basiru.
Gani ga wani.
To billahi lazi na gaji. Ni na kai makura, kuma wannan magana da ka zo da ita nan, to igiya ce ta tsinke gindin kaba. Dan ni na gaji, ko ku bi ni, ko kar ku bi ni, ko ku so, ko kar ku so, na tarkata komotsai na gabaki ɗaya. Wancan jam'iyya da bi. Dan ba zai yiwu muna adawa, adawa nan na dawa na cinye mu ba.
Yau ai kai bari faɗa ma wani abu. Wallahi ka riga da abu yana da riga ka a zuciya. Ai ni tuntuni na gama tsarawa kar na faɗa shugaba adawa kuma ya kawo mushkila. Amma kafa ta kafa ka wallahi. Ƙwarai kuwa ai da ka zo ba kafa nan zo ba kafa. Kawai ta zama ana to ta adawa ina ta bubushewa kamar ka dangare. Kai ka tsaya ka dinga dafa
Dauda, in ka ga za ka kaji.
Kai, ba zan ai daga yau na aje tukunyar shayin nan.
shayi.
Ƙafar ku ƙafata.
To ƙememe za mu yi mursisi. Mu rufe ido kuma kan mai shayi. Ciyaman na zuwa kawai mu gaya mai mu mun bar jam'iyyarka. Za mu koma jam'iyyar arziki, jam'iyyar alheri. Mu bi honorable engineer Alhaji Kabiru Ma'azu, shugaban karamar hukumar nan tamu mai albarka. Mu je can a yi walwala da mu, mu rinka wadaƙa. Ka sani ko daga nan ka daina wannan zaman banzan, ka zama ɗan acaɓa, ka zama ɗan Keke NAPEP, ni kuma in zama ɗan taxi. Amma kullum adawa muke muna ramewa. Yanzu nan kai baka ci abinci ba tun ɗazu. Ka tsaya adawa.
Na gaya ba yi.
A'a, in ciyaman ɗin yanzu sai mu sayi da gari.
Bai daɗe ce masa mana.
A fa babu.
Bohol bohol ɗin da makarantu garin da ba inda ba taimaka ba. Wa alaikum salam.
Allah ya taimaki ciyaman.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ai ni jikin nawa ne ma ni yau to gaba ɗaya a sanyaye wallahi.
Ai daga ɗaya da yake za ka to.
Wallahi wanda ka san an jefi kaza da gishiri.
Dama kai muke jira. Dan wannan adawar to mun gaji da ita. Adawar da ba ci gaba sai ci baya. Ko? Da haka mai girma ciyaman na yan adawa, to mu da yiwuwan za mu baka da adawan ka, don gaskiya za mu koma jam'iyyar gaskiya. Mu ma za mu je mu bi mai girma injiniya Alhaji Kabiru Ma'azu. Mu kurkurɓi roman dimokuraɗiyya. Ko?
Ina ya haya. To ai kun taban abin da ke zuciyata. Ni ka san Allah yanzu ni injiniya Kabir Ma'azuma ni gaba ɗaya ni wallahi kunyarsa nake ji. Allah kunyarsa nake ji. Ba dan komai ba saboda gaba ɗaya ya kwashe mun kafuwa na ji na nake gaba ɗaya kawai lido nake, amma nan ƙasa ba komai.
Saboda a'a.
To kaga dai sara nake. Sara nake amma koren nan ya ki faɗuwa. Yanzu kun san abin da aka bani abu na dai ƙarshe na mamaki. Ina komawa gida na tarar da keken ɗinki sabo ful.
A lalle an yanke kafafuwarka. Fit aka cire su.
Sabo dal an kawo mai ɗaki na indo.
An girbe ka ciyaman.
Ka san waye ka mata? Hajiya Fatima matan shi injiniya. Kuma ba ni kaɗai ba, gida gida kurfa kurfa take bi tana tallafawa mata. Shin wai yanzu saboda Allah da Annabi duk da yamma ba dole mu saki ba?
A'a dole.
Wallahi sai Allah ya tsine mana, Allah mu saki. Allah ka da ga
To wai yanzu me ya kamata mu yi? Mu nuna ma duniya cewar mun bar jam'iyyar adawa mun dawo tafiyar gaskiya ta injiniya Kabiru Ma'azu.
To, Hausawa dai suka ce durƙusawa da ba gajiyawa ba ne, ko ba haka ba ne? Mu kuma yanzu abun kunya ne mu tafi sakatariya mu ce mun zo a yi mana wanka. Ko ba haka ba ne ne? Kamata ya kuma in za mu koma din ai mu koma da darajar mu, mu koma da ƙararin mu. To shi ku haƙorin dariya ba da shi yake cizo ba? To mu ma mu nemi wata hanya da za mu shigo duniya gaba ɗaya ta san mun shigo. Shin wace ce wannan hanya? Ni a tunanina. Shin wai a cikin mawaƙan shi injiniya Kabir Ma'azu gaba ɗaya a cikin mawaƙansa duniya wanne ne ya fi shahara ne a cikin mawaƙansa? Wanne ne ya fi shahara? Ba wannan yaron ba ne ɗan giwa ɗin nan?
Ƙwarai.
Ibrahim?
Ibrahim ɗan giwa.
Abin da nake so ba ku ƙara sani. Waƙar Ibrahim ɗan giwa. In dai shi ya buga mana waƙa muka je gaban sa to magana ta ƙare. Duk duniya ba inda ba san da waƙar Ibrahim ɗan giwa. Saboda haka idan muka sa Ibrahim ɗan giwa yi waƙa aka sa sunan ba a cikin gaban da ciyaman ka faɗa. To abin da ya kamata.
To ai da shi za. Shi ma yaron nan mu haɗa da shi, shi ma yana son duk ai ba dodo ɗaya ake tsafi ba. Ya rangaɗa masa waƙa sai isa ko sunayenmu. Eh. Ko ba haka ba a cikin in aka jera shi shugaban ƙara ai shi Kabirin injiniyan yana jin sunanmu a nan gurin ya san cewar ai ni kuru ne wajen cikin yan adawa. To sannan kuma sai ya ji an ce ni ma nasa ne. Eh ka ji an ce ta ni mun hima na injiniya. Eh yawa. Ai dole ya gane cewa iya abin nan. Kaga mun shiga da darajar mu.
Kuma kaga waƙar nan da za a je a yi. Idan aka yi waƙar nan aka je aka miƙa waƙar nan shi zai san mun dawo kuma duniya ba za ta san cewa muna tare da shi. Ƙwarai kuwa.
Kasa Allah.
Har na gani ga na dafa makama Ibrahim ina taya masa addu'a.
Ka ji daɗin babba. Ayan ce ma babba babba ne. Kaga tun ɗazu muna ta nazari ba mu kama wannan shawarar ba. Amma da yake shi lidamar nashi ma tafi namu. Ya fi mu lidama. Kaga yanzu ciyaman kawai za mu je ne mu je gurin Ibrahim ɗan giwa. Mu zubo waƙoƙi ni ma isa kore. Eh, ai shi wannan abin da na bashi direban nafi. Shi kuma wannan direban a caɓa mashin. Ni kuwa taxi.
Da kai in na tashi tona maka asiri ba hance akwai poster, ka san dai poster ta adawa tana nan ta fi kiriga dozin a gidanka. Ya za ka yi da ita?
Ciyaman kenan. To fasta da tun daga lokacin da na fara lidama aka fara yin makamashi da shi a tukunyan girki ana astaghfirullah, saka shi a wuta ake ana astaghfirullah, tun na ƙone shi. Au.
Ai wannan shawara ta yi daidai, kuma mu ba mu ce ga gudunmuwar mu nan. Duniya ta sani, shi ma ya sani miki.